A ƙarshe sai isharar da zan yi muna. Kun ga dai cikin ikon Allah da addu'ar da mutane suke yi, ƙasashe daban-daban suna taimakawa wurin yin addu'a game da waƙi'ar da ake ganin za ta faru tsakanin Najeriya da Nijar ko tsakanin ƙasashen Afirka da Nijar, to muna ganin kamar Allah ya sa an kawo bakin zaren. Malamai da suka yi waɓɓasa wurin ƙoƙarin ganin an samu sulhu, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Sun yi abin a zo a gani kuma sun yi abin mu ƙara yi musu addu'a Allah ya ƙara ɗaure zukatansu. Wannan kuma shi addattako, shi addace jantaka, idan aka ce ga malamai ga wuri, to in matsala ta taho su yi shige da hece, su kai su komo wurin ganin an magance wannan matsala. Wani na iya cewa to ai hadda waɗanda ba aƙida guda ba kaza ba, sai a ce a wannan maslaha ce ta ƙasa. A ka'ida ta addini ko arne za a haɗu da shi wurin wata maslaha da ta shahi ƙasa. Abin da ya kamata ku lura kenan, domin yanzu ba zai yi ka zo za ka shiga jirgin sama ka ce kana neman Ahlus sunna wal jama'a direba, in babu shi za ka hita. Kuna fahimta? Ba zai yi gidanka ya kama da wuta a taho ana son a kawo ma agaji a kashe wutan nan ka ce duk wanda ba ahli sunna ba ya jaye, sai a ce nan yanzu kowa da kowa nema ake. Saboda haka ana iya haɗuwa a je don a samu wata maslaha. Muna roƙon Allah ya sa a yi nasara. Allah ya sa wannan sulhu a cimma nasara gare shi. A sai jan kunne da nake so in yi, ko in ce jan hankali ga ƴan uwanmu ƴan Nijar. Ya kamata ku sani fa ba mutanen Najeriya ka faɗa da ku ba, mu wallahi 100% muna tare da ku. Kuma ko faɗa za a yi mu ku an namu, kuwa ƴan uwanmu na addini, ƴan uwanmu na jinsi, ƴan uwanmu na komi, kuwa ƴan uwanmu. Tsakani da Allah maganganun da wasu suke yi cikin ku maganganu ne da ba su dace ba. Ya kamata ku sani cewa mu fa shugaban ƙasanmu wasu na yakawa ɗan korina na Faransa, ɗan korina na wata ƙasa, duk mutanen arewa, musamman mutanen arewa musulmi, ba su da goyon baya game da wannan, kuma bayanan malamai ya nuna muku wannan. To amma abin da zai baka mamaki, akwai wasu da yawa. Ku ɗauki misali shugaban sojojin Najeriya. Ai ba addinin mu guda da shi ba, amma rashin zaman mu addini guda shi ka hana mai adalci. Allah ya yi wa idza qultum fa'dilu, in za ku faɗi magana ku yi adalci, ko da makusantanku na, to ku yi adalci wurin faɗin maganar, ko da akwai wani abu tsakaninku da mutum, in an ka zo wurin magana ku yi mai adalci. Tsakani da Allah maganar da aka yi na faɗan Nijar, me laifin shugaban sojojin Najeriya? A ƙa'ida ta dokar soja, idan shugaban ƙasa ya ba kwamandan sojojin Najeriya umarni dole ya aikata. Ku ɗauki misali, shi yanzu shugaban sojojin Najeriya sai shugaban ƙasa ya ba da umarni cewa a je a yi bombing ɗin gidansu. A matsayin ne na kwamandan askarawan Najeriya yana cewa ranka daɗe ba za a yi ba. Ya isa a doka aikin soja zai je yayi. Don haka cewa suna shirye za su yi kaza bai kamata mu azama shugaban sojojin Najeriya laifi ba. Abinda za ku yi in har taimakon mu za ku yi, ku taimaka muna da addu'a. Shi wannan rikitaccen da kasan ya jawo bala'in, ku yi ta yi muna addu'a, Allah shi muna magani ne. Amma tsakani da Allah babu wani laifi na shugaban sojojin Najeriya. Wasu na iya ba da hujja su ce a akwai tsohuwar adawa, an taɓa faɗa tsakanin mutanenmu da mutanensu. Don Allah hujja ta in an samu bara gurbi cikin kabila mu ce duk kabila haka nan suke. Mu ɗauki misali yanzu mu muna yadda a ce duk hillani 'yan ta'addana. To tun da 'yan kabila su an taɓa samu sun wa musulmi ta'addanci, sai mu ce duk wanda a kabila ɗan ta'addana. Ko musamman wannan in kuna son ku san shi, wa ya kamata a tambaya? Mutanen jihar Sokoto. Wannan shugaban sojojin da kuke gani kamar ya zama kamar ɗan Sokoto. Mi dalili? Saboda Sokoto an kai wai Sokoto ya girma, Sokoto ya karatu, akwai abokan karatu ne suna nan. In kuna so sai in ba da sunayen wasu janar janar na soja, duk da yanzu an samu a yi musu ritaya. Kuna fahimta? Akwai irin su Janar Kabiru na Dama da sauransu waɗanda abokanin karatu ne na, an san tashi ne, an san yadda yake, an san yaya yake, kullace yake da musulmi ko ba kullace ba. Don Allah mu rinka yin adalci in za mu yi magana. Wannan shi ya ishara da nika son in yi. Allah ya zaunar da ƙasar mu lahiya. Ƙasar Nijar da Najeriya Allah ya ƙara haɗa kawunan su. Duk wani makirin Allah ɗan koren Turawa da yake son yayi zagon ƙasa a samu hatsaniya, ya Allah muna roƙonka kai muna magani ne. Allah kai muna magani ne. Manuhohin da agare Allah ka bi shi da manuhatai. Jama'a ba ku mamaki in haɗa ya faru tsakaninmu da Nijar, ya kuke tsammani in an kai ma Nijar hari suna rama ko ba su ramawa? In za su rama ina za su je haba ma ban mai? Ita Sokoto ta tashi aiki, Katsina ta tashi aiki, Borno ta tashi aiki, Yobe ta tashi aiki, Jigawa, duk inda a iyaka da su tsakaninku da Allah ana barin su. To ya kamata ku sani cewa wani makirci na ƙarƙashin ƙasa, an ga musulmin arewa suna da tasiri, suna da ƙarfi, suna da ƙarfin faɗa, yaya za a yi a rage su? Muna roƙon Allah duk wanda ka ƙulla makirci Allah ya mai da makircin gare shi.